Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A tarayyar Najeriya, a yammacin jiya ranar Litinin kenan, 'yan bindiga sun kashe kusan mutane 20, galibinsu kuma manoma da 'yan sa kai ne, a wani sabon hari da suka kai a garin Kushikir, wato Kusharki, da ke cikin ƙaramar hukumar Rafi da ke jihar Neja, arewacin tarayyar Najeriya, ko kuma tsakiya, arewa maso tsakiyar Najeriya. Daga Minna, babban birnin jihar ta Neja, wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana rahoto.
Wani ɗan sa kai da ya nemi in saka sunansa ya ce kwanton ɓauna 'yan bindigan suka yi wa mutanen garin a lokacin da suka fito domin kare garin daga wannan hari.
Suna shigowa, mutanenmu vigilantes suka fara musayan wuta da su, suka shige daji. Mutanenmu suka bi su. Da ashe wasu daga cikin barayin sun kwakwanta a bakin daji, sun yi kwanton bauna, shine suka fara halbin su.
Da yake tabbatar da wannan lamari, Galadiman Kusharki Nasiru Suleiman ya bayyana irin ta'adin da 'yan ta'addan suka yi.
Sun kashe mana mutane ƙwarai da gaske, wanda har yanzu dai ba za mu iya ƙididdige lissafi ba, tunda akwai waɗanda suka kawo ɗauki daga wani wuri wanda za ka ji an ce can ma wasu sun ɗauki gawan nasu. Amma dai a nan ƙasar Kusharki zuwa jiya an kashe mana mutane sun kai mutum 12. Ko waɗanda aka samu a gona aka hahalbe su, wanda aka yi maka ɗauka aka wuce da su.
Wani mazaunin garin ya shaida min cewa har yanzu hankalin jama'a ya kasa kwanciya tun bayan faruwar wannan hari.
A yanzu dai halin da muke ciki, muna cikin fargaba. Za ka ma za ka ji ana cewa ga su can, ga su can. In ba mu cikin hayyacin mu ma ya za ka muna cikin tashin hankali. Akwai mutane ma da yawa wanda suna tattara kayan su ma suna barin gari yanzu. Ba mu da wani sana'a wanda ya wuce noma. Noma gaba ɗaya yana son ya gagare mu.
Garin Kusharki dai ya yi ƙaurin suna wurin fama da matsalar tsaro, kuma har zuwa yanzu babu jami'an tsaro da aka girke, lamarin da ya sa al'umman garin ke korafi na rashin samun ɗauki na jami'an tsaro da zaran aka samu matsala irin wannan. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Ƙungiyar masu rumbunan ajiye man fetur da lallacin sa a tarayyar Najeriya, DAPMAN, ta bayyana shirinta na bada wato gudunmuwar motoci ƙirar bas 100 ga gwamnatin Najeriya domin samar da sassauci dangane da cire tallafin man fetur da ta ce an yi. Kwamandan dakarun haɗin gwiwar da ke yakar ƙungiyar Boko Haram MNJTF, Manjo Janar wato Gold Chibuisi, ya buƙaci sojojin da ke aiki a ƙarƙashinsa da su ƙara ƙaimi a wajen murƙushe mayaƙan da ke ɗauke da makamai da zummar ganin sun kammala aikin da aka ɗora musu.
Salam, sunana Manjo General Gold Chibuisi, ni ne commander ɗin sojojin Multinational Joint Task Force da yake aiki akan mu samu nasara akan aikin Boko Haram da muke kai. Na zo ne don mu haɗu da commander ɗinmu da yake nan Difa, sannan ga duk abubuwan da muka shirya akan mu ci gaba da aikinmu. Na sake zuwa in musu godiya don dabaran da suke yi a ɓangaren su ta nan kan cewa aikin nan da aka samu a kai mun samu nasara. Na gode musu ƙwarai, kuma da duk mutanen da suke ba mu goyon baya don mu samu ayyukan da muke nema da abubuwan da ya kamata mu samu mu yi wannan aikin. Na kuma na ɗauki wannan lokacin na ɗan duduba inda suke, na gode musu game da ayyukan da suke aikatawa akan gabatar da aikin da muka yi akan wannan aikin Multinational Joint Task.
Manjo Janar wato Gold Chibuisi kenan. A gwamnatin Chadi ta umarci jakadan ƙasar da ya gaggauta komawa birnin Yawunde, wato na ƙasar Kamaru, bayan da ƙasashen guda biyu suka warware takaddamar da ke tsakaninsu wadda ta samo asali daga sayar da ko kuma sayar da ƙaddarorin reshen kamfanin mai na ExxonMobil a tsakanin Kamaru da Chadi. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Mataimakai ko kuma mataimakin babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da aikin tabbatar da wanzan da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Jean Pierre Lacroix, a jiya Laraba ya kawo ƙarshen wata, ko kuma a yau Laraba zan iya cewa, Wato jiya Laraba ya kawo ƙarshen wata ziyarar tsawon kwanaki 5 a ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mataimakin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma tattauna da mahukuntan ƙasar kan shirye-shiryen ficewar dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar bayan share tsawon shekaru 20. Ga dai abin da yake cewa.
En Ituri, mais aussi dans d'autres provinces.
A yankin Ituri da wasu yankuna da muke da mutanenmu, akwai mutane da dama da ke ƙarshen kulawa ta musamman na dakarun wanzar da zaman lafiya na MONUSCO. Idan suka fice a gobe daga waɗannan yankuna, to babu shakka waɗannan mutane za su fuskanci matsala da ma fuskantar kisa. Abin da ke faruwa a nan kenan. Kasancewar dakarun wanzar da zaman lafiya na baiwa jami'an agaji damar ci gaba da ayyukansu. Mutanen da muke haɗuwa da su a wannan sansani, wannan yanki da ke ɗauke da 'yan gudun hijira, na faɗa mana cewa mu ci gaba da kasancewa a nan da kuma ci gaba da aiki a wannan yankin. Ya wajaba mu saurare su, kuma ya dace a samu wani tsari na wucin gadi da zai kai ga samun sannu a hankali jami'an gwamnati da kuma dawo da sha'anin tsaro ga jama'a sannu a hankali. A yankin Ituri akwai wani tsari na girke dakarun ƙasar, wato FARDC, waɗanda ba su da yawa, ganin yadda aka karkata wani kaso daga cikin tallafin dakarun ƙasar zuwa arewacin Kivu. Tsarin shine na gudanar da aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin ƙasar ta Congo da nufin samar da gwamnati a waɗannan yankuna ba tare da an fuskanci ko da na ɗan ƙaramin lokaci rashin tsaro ko kare lafiyar jama'a ba.
À aucun moment il y a un vide dans la protection assurée pour ces populations.
Jean-Pierre Lacroix kenan. Ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Senegal ya sanar da rufe ƙofofin ɗaukacin ƙananan ofishoshin jakadancin sa da ke ƙasashen duniya, biyo bayan wasu jerin hare-haren da aka kai wa ofishoshin jakadancin da ke da alaƙa da hukuncin ɗaurin shekaru 2 na zaman kurkuku da aka zartar a kan ɗan adawa Usman Sonko. A cewar ƙaramin ofishin jakadancin da ke ƙaramar wato da ke karɓar kimanin mutane 500 a wata kenan sau huɗu, yana fuskantar hari tun ranar da aka ɗaure Usman Sonko a Dakar zuwa yau, kamar yadda ƙaramin jakadan na birnin Paris ya tabbatar. Sai kuma an kwashe sauran yara da suke rage a wani gidan marayi da ke Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, sakamakon mutuwar jarirai sama da 70 da yara ƙanana da manya saboda yunwa da rashin lafiya a cikin watanni 2 da suka gabata. Wani mutum ɗan ƙasar Siriya da ke neman mafaka a Faransa ya yi ta'annati, inda ya kai hari akan wata makaranta da ke birnin Paris, ya kuma raunata mutane shidda, uku na cikin halin rai kakwai mutu kakwai. Al'amarin ya tada hankalin mahukuntan ƙasar. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto.
Rahotanni daga ƙasar na cewa daga cikin yaran da lamarin ya shafa har da wata ƙaramar yarinya 'yar Birtaniya wadda shekarunta na haihuwa ba su wuce 2 ko 3 ba. Sakataren harkokin wajen Faransa James Cleverly, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce tuni aka kai yarinyar asibitin Grenoble domin ba ta kulawar gaggawa. Mutumin ɗauke da wuƙa ya kai hari kan dandazon yaran da ke tsaka da wasa a filin makarantar, wanda tuni jami'an tsaro suka cafke shi. Rahotanni na cewa yara biyu tare da wani mutum guda suna cikin mummunan yanayi yanzu haka. Ko da yake mutumin da aka cafke ya tabbatarwa da jami'an tsaro cewa shi mutumin Siriyar ne da ke neman mafaka a ƙasar ta Faransa. Har yanzu dai hukumomi na ci gaba da gudanar da bincike kan maharin, duk da cewa ya bayyana ƙasar da ya fito.
Amurka ta yi alkawarin samar da gudunmuwar dalar Amurka miliyan 148 a ƙoƙarin da ake na tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen Iraki da Siriya, a yayin da ta bi sahun Saudiya wajen neman ƙasashen yamma su tisa ƙeyar mayaƙan ISIS da 'yan uwansu da ke tare da su zuwa cikin ƙasashensu na asali.
Albashi mai tsoka tare da kula da yanayin aikinsu fiye da ƙasarsu ta asali. Hasiya Ahmad babbar nurse ce a asibitin anguwar Ubuju da ke a nan Accra, ta yi bayani.
Mu da muke aiki a cikin hospital, mun da kanmu mun yi maganganu cewa mutane na tafiya, kuma mun zo mun gan kaman ko kana aiki nan ga albashin kama bai da yawa, ainihin baka da lafiya, gwamnatin bai, Ministry of Health bai tanyan ainihin wanda ke aiki ma Ministry of Health ya samu ciwon lafiya mai kyau. Isa da yawa na duban in suka fita Ghana suka je UK, Canada, US, suna samun wannan ainihin duba lafiya mai kyau, kuma suna samun insurance, ana insurance kama ko mai shi ya ji ciwo daga aiki ne, an ya duba shi har ya bar aiki.
Da yake ba nurse nurse kaɗai ne ke barin ƙasar don zuwa aiki ƙasashen waje ba, na tattauna da Dr. Abdulhakim Abubakar na babbar asibitin koyarwa na Korle Bu.
Yanzu me kake ganin gwamnati ya kamata ya muku domin ire-iren wannan tunani na neman fita ƙasashen waje domin aiki ya zamo abu na ƙarshe?
Na farko dai, health professions da muke da shi duka, daga nurses, doctors, lab scientists, midwives, duka kowa ya shirya condition of service da yake son government ya mishi. Na farko, na advise government da a duba wannan condition of services kowa, a duba a gani me za a yi a yi ciki, ko da ma a taimaka a fara ma da 50% yana da kyau. Ya kamata a duba a increase salary.
Asibitoci da dama a Ghana na fama da ƙarancin likitoci da nurse wanda hakan ke janyo barazana ga harkar kiwon lafiya. Ga dai bayanai daga wasu masu ziyarar asibitoci don jinya.
Na taba zuwa hospital kamar Mamobi General Hospital ga. Na je, yariya na ni bata da lafiya. Da na je tun da safe 6, wai don a samu a duba ni da saurin komo gidan zo duba na bayanta. Na zama raka buga 12 o'clock, doctor bai zo ba. Na tambaya wai doctor ya zo, na tambaya wai doctor ya zo. Na magana da kuma da zuwa bani daga baya ni wai ba wurin nan kada yake duban ba, akwai inda yake zuwa before ya zo nan ga, which is private.
Ya kamata nurses nan su suna nan in numbers. Ya ina duban wan, ina duban wan, amma ba saboda ba su da yawan nan, still line on. Ya kamata doctor ya kare ya zo ya gan wanga, kuma ya zo ya gaisa. All the time pressure, all the time pressure na kan mu da su nurses kuma da ba su da yawa.
A ƙarshe dai, ko shin menene gwamnati ke yi don magance wannan matsalar? Na tattauna da Alhaji Ali Kabe, mai magana da yawun gwamnati.
Ministry of Health ta sadu da manema labarai, ta gwada damuwanta game da tunda su ne su suke yi a ƙasar nan zuwa ƙasan waje neman aiki ingantatta da tafi nan. Suna ba su hankuri cewa su dakatar, su rage zuwa, gwamnati yana cikin wani hali ne na damuwa, ba da daidaiwa ba zai kawo wani sabon hanya da yake za a iya a gyara musu lamarinsu.
Ana fuskantar ƙarancin ma'aikatan jinya, musamman ma nurse a Ghana, sakamakon wannan yanayi na ficewa ƙasar don aiki a ƙasashen waje. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka tattauna akan bikin ranar tsaftar jinin haila ta duniya, wato ranar 28 ga watan Mayun kowace shekara, kamar dai yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Ga dai muryar Aisha Bashir, matashiya da ta kai munzalin ganin jinin haila.
Abu ma na farko da mace za ta fara yi, ya zama na cewa idan ta san lokacin ta ya kusa, ta rinka yawo da auduga a cikin jakarta saboda tsintar kai a irin wannan hali. Idan ta tsinci kanta a cikin wannan hali, da farko za ta tsaftace jikinta. In ta tashi za ta kama ruwa, ya zama na cewa ta ɗan tafasa ruwan, ta ɗan zuba gishiri a ciki. Sai ta kama ruwa, kuma ya zama na cewa duk bayan awa 5 tana canja ita wannan audugar.
To dama ta koma gare ku masu saurare, mu soma da ra'ayin malama ta farko, fara ki gabatar da kanki.
Sunana Khadija Ishaq daga Kanon Najeriya. Alhamdulillah, ranar ta yi sosai. Mu mata yanzu wani bai san wani abu ba, da wannan hukuma za a lafiyance za a sanar da kai wasu abubuwan da baka sani ba. Ko da komai girman ka kana yin wannan abin duk wata, in aka sanar da kai wani abu sosai za ka ƙara gyara jikinka domin lafiyarka.
Assalamu alaikum Rediyon Faransa, rayuwa ta sashin mata, mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. An koma gida birnin Kantagar Hanga. Ya mace ta yi tsaftar jikinta in tana wanki. In ba ka mace in ba ta tsafta tana yin regil, wannan babban matsala ce kuma babbar ƙazamta ce gare ta. Mace in tana so ta biɗi ragganta, tsummanta masu kyau, ta wanke su, in ta wanke su ta shanya su ga rana kaɗan, ta ɗauke ta sa cikin ɗaki dai ne ba su da cuta, amma wannan kushi wannan na zamani wallahi cuta ne gare shi.
Sunana Khadija Isaac Muhammad, kuma ina zaune a jihar Kano, Najeriya. Eh to, gaskiya gyara kai yana da matuƙar muhimmanci, musamman a lokacin da mace take al'ada. Tana buƙatar kula da jikinta sosai, duk wasu turaruka da suka kamata wanda za su sa ƙanshi da kin gifta, saboda shi jinin al'ada yana da ƙarni, yana da wari, ya danganta da yadda yake zuwa ma mace.
Cikin maudu'i na gaba mun tattauna akan wani taro na musamman da wata ƙungiya a jihar Kano, Najeriya ta shirya domin horas da mata 'yan kasuwa kan tsarin haraji da ma yadda ake biyan shi domin magance matsalar karɓar haraji barkatai daga wurinsu. Shema'u Musa Abdullahi.
ita ce jagoriyar ƙungiyar mata 'yan kasuwa a jihar ta Kano.
Za mu yi amfani da shugabanci na wayannan ƙungiyoyi na mata gurin ganin abin da muka koya mun je mun koyar da mutanen da suke tare da mu domin su ma su amfana, kuma mu shigo da su cikin al'amarin.
To koya kuke kallon wannan batu? Malama ta gaba, muna sauraron ki.
To da farko dai sunana Habiba Muhammad daga jihar Kano, Najeriya. Ni a gani na wannan horas da 'yan kasuwa da aka yi abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda a nan gaba zai nuna musu yadda za su tattala kuɗinsu. Idan yanzu kana da jarin 20,000 ana karɓar haraji a kullum na ₦100 ko 200, kin ga dole za ka san yadda za ka duba kasuwancin naka da yadda za ka kula da shi wajen ganin ka fitar da wannan harajin, kuma ka taimaka wa inda kake wannan kasuwancin a gurin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Faransa, mai magana Idris Major garin Isa, jihar Dingas. A nawa ra'ayina na musulunci, mata ya kamata a tarbiyyantar da su su zamna gidan mazajensu su fi aure. Kenan gwamnatocin su tsaya su tsayin daka da ƙungiyoyin nan su nemo mu mazajen nasu aiki na gari waɗanda za su ki da iyalansu da yaunin da ya rataya a kansu, saboda mu nan ƙasashen musulunci ne. Matan fi sibilillah kasuwanci ga mata yawancinsu hadari ke gare su.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abdullahi Ahmad Asarogo daga garin Rigasa a Kaduna, Najeriya. A gaskiya wannan ainihin ƙungiya ta yi ƙoƙari sosai gurin ganin ta haɗa wannan zama. To sai dai kuma abin da ni shawara da nake son ba gwamnati shine ta duba wannan abun. Ya kamata a ce haraji takaita ne akan wasu iyaka limit na ƙarfi, a duba sana'ar da mutum yake yi domin ganin cewa me yake iya samu, sannan me za a iya samu a gare shi domin haraji. Duk da harajin ana amfani da shi ne gurin aikace aikacen ƙasa, to amma ya zamanto cewa jarin mutum yana da ƙarfi, a yi duba a kai sannan a ainihin buƙaci haraji daga gare shi.
To, sunana Sunusi Sha'ibu Musa daga jihar Kano, Najeriya. So ya kamata a ce duk lokacin da mutum ya zo karɓar haraji gurin ka, ki san wane ne shi, ki san kuma daga ina yake. Wannan shine matakin farko. Sannan idan kika biya wannan harajin naki, ya kamata a ce an ɗauki rasiti an baki domin gujewa wani ya ƙara dawowa ya ƙara cewa ki biya haraji akan wannan sana'ar da kike yi. Kana kuma a duk lokacin da aka ce mace tana biyan haraji, abu ne wanda zai taimaka mata a sana'ance, wanda idan tallafi ya zo da koda da gurin gwamnati ne, sukan duba wanda suke biyan haraji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio France RFI, sunana Malam Kabiru daga Marai Dan Gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillah, ni shawara ta ga hukumomi, ita mace dai ba kamar namiji ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani cikin Alkur'ani, cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan da za a yi mace ta kai kamar namiji. In hitowa ce da sai namijin zai riga hitowa. In komawa ce macen za ta riga komawa saboda ta je ta yi aiki da sauransu duka. Eh, kuma amma ita macen ta sani ita ma yanda dan ƙasa yake, ita ma ƴar ƙasa ce, amma idan a ɗora ma namiji harajin ₦100, to ita sai a ɗora mata ₦30 ko ₦20, tunda ita ma 'yar ƙasa ce, za a mata shara, za a gyara mata wurin zamanta da sauransu da kwalta da sauransu.
Rayuwata.
Sai maudu'i na ƙarshe inda muka tattauna akan cutar ɗauke-ɗauke wadda a turance ake kira da kleptomania. Ko da yake masu fama da lalurar ba su da yawa a cikin al'umma, kuma yawancinsu ba su ma san suna da ita ba. Ga dai ta bakin wata mai fama da lalurar ta ɗauke-ɗauke wacce ta buƙaci a sakaye sunanta.
To ina fata mata ne masu irin matsala ta Allah iyaye musu, nima Allah iyaye mini ka in je in haifo ɗa mai irin wannan, kin ga ko ai sai abin yi mana yawa.
Akan haka kuma za mu ji ta bakin mai sauraronmu na gaba.
Sunana Sanusi Maɗattai daga nan jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar. Don kawo ƙarshen wannan cuta, mataki na farko dai shine yana da kyau iyaye su zamanto masu tarbiyyantar da 'ya'yansu. Bayan nan, da zarar an gano cewa mutum na ɗauke da wannan larura, a danganta shi zuwa mutane biyu, wato likitoci ko malaman addinin musulunci. Bayan nan a danganta da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa ƙarshen wannan larura.
Salamu alaikum, sunana Hamza Muhammad Rurum daga Rano, jihar Kano. A duk da muna jin labarin tafi yawa a cikin Turawa, amma mu ma ɗin akwai, kuma ba lallai ɗaukar abu da hannu ba kawai, a'a, a sa ka amana a wani ofis ma, sai ka san inda kai mallaki wani abun ka mai da shi naka. Saboda haka sai gwamnati ta dage akan wannan, kuma al'umma manya na jiha da ƙasa su ma sun taimaka don a samu a kawar da irin wannan matsala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sha'ibu Abdullahi, ina jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. To babban ƙalubale ne gaskiya ka ga mutum da irin wannan cutar ta sata, har zaka ga mafi yawanci shi ba zai san yana da shi ba, wanda suke tare da shi ne za su san yana da shi. Mafi yawanci kuma za ga sun fi ƙarfin abin kamar yadda kika ce. To a nan abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, su wanda suke tare da shi za su tashi tsayin daka ganin cewa an bi dukkan matakai tun daga kan addu'o'i. Na biyu kuma iyaye, musamman mata, su ne za su tashi tsaye wajen ba da shawarwari na yadda za a ce an gudu tare an tsira tare. Ubangiji Allah ya datar da mu.
Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Kaga wannan wani abu ne wanda bai kamata ma a ɗauke shi a matsayin sata ba. In dai an san mutum yana da wannan larura, kawai za a yi masa uzuri. A gefe guda kuma, su waɗanda suke da wannan larura, idan har an riga an je asibiti an tantance kana da wannan larura, to matakin da mutum ya kamata ya ɗauka shine a duk lokacin da ya ji zuciyarsa tana ayyana masa ya ɗauki wani abu da ya gani idan ya je wani guri, to a wannan lokacin ya kamata shi kuma ya yi amfani da wato duk wani abu wanda yake ganin zai iya yi wajen ganin cewar bai aikata wannan wato ɗauke-ɗauke ba.
Kai tsaye ina tare da Abdulrahman Gambo Ahmad a labaran wasanni. Barka da shigowa.
To barka da aiki, Maman Salisu Hamisu. To adadin magoya bayan PSG a shafinta na Instagram ya ragu sosai tun bayan da aka sanar cewa Lionel Messi zai raba gari da ƙungiyar, yayin da ɓangare guda adadin magoya bayan Inter Miami ya karu a Instagram sakamakon shirye-shiryen kulle yarjejeniya da ɗan wasan.
Haka.
To yanzu haka Inter Miami din ta Amurka ta samu karin sama da magoya baya miliyan 3 a shafinta na Instagram. Inda kuma PSG ta Faransa ta yi asarar magoya baya sama da miliyan 2 a cikin kwanaki 7 da suka gabata kaɗai. To adadin magoya bayan PSG a Instagram ɗin ya koma miliyan 67.8 daga miliyan 69.9. Ita kuma Miami, adadin magoya bayanta yanzu ya kai miliyan 4.800 daga miliyan 1 kacal da take da shi a can baya. To Messi kaɗai shi yana da magoya baya miliyan 469 a shafin sa na Instagram kenan. Yarjejeniyar sayan dan wasan tsakiya na Brighton Alexis Mac Allister a kan fam miliyan 35, inda zai shafe tsawon shekaru 5 yana taka mata leda, ko da yake ma dai akwai yiwuwar ƙara farashin dan wasan zuwa fam miliyan 55. Dan wasan dan asalin Argentina ya taimaka wa Brighton a gasar Premier Ingila ta bana, inda ta karkare a matsayi na shida a teburin gasar, abinda ya baiwa ƙungiyar damar samun gurbi a gasar Europa. Dan wasan mai shekaru 24 ya jefa kwallaye ɗaiɗai har guda 20 a cikin wasanni 12 da ya buga wa Brighton, sannan yana cikin tawagar da ta lashe wa Argentina gasar cin kofin duniya ta 2020 da aka gudanar a Qatar. To shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina Rocco Commisso ya bayyana cewa West Ham ta yi musu tarba irin ta dabbobi a yayin wasan su na ƙarshe a gasar Europa Conference League. Dan wasan gaba na Fiorentina Luka Jovic ya samu rauni a kan karan hancinsa a yayin wasan, sannan shi ma dan wasan baya na ƙungiyar Cristiano Biraghi an fasa masa kai sakamakon jifan da magoya bayan West Ham suka yi masa a ka. To wannan ne ya sa shugaban na Fiorentina ya bayyana 'yan wasan West Ham a matsayin dabbobi, yana mai cewa kungiyarsa ce ta ma cancanci samun nasara da ci 3-0 a wasan ba don abin da aka yi musu ba a cewarsa. To West Ham ce dai ta samu nasara dai da ci 2-1, abin da ya sa ta lashe kofin wata babbar gasa a karan farko cikin shekaru 43.
Haka kai.